Alhaji Abubakar Abajo ya bayyana manufofi da ma ayyukan ci gaba da ɗan takarar ɗan majalisar wakilan tarayyar Najeriya da zai wakilci ƙananan hukumomin Yola ta Kudu, Yola ta Arewa da kuma ƙaramar hukumar Girei a zauren majalisar wakilan tarayyar Najeriya, wato Injiniya Ahmed Salihijo. Abajo dai shine daraktan yaɗa labaran ɗan takarar na majalisar.
Alhamdulillahi, bayanin da zan ƙara ko kuma muhimman abubuwa da yake tare da Injiniya Ahmed Salijo Ahmed Salijo, wanda farko, wanda wasu ke cewa abin da ba a taɓa yi ba, a samu ɗan takara kaman Injiniya Ahmed Salijo Ahmed Salijo, wanda insha Allahu in Allah ya bar mu rai da lafiya, nan da gaba kaɗan shekara mai zuwa zai zama ɗan majalisar ko ya zama ɗan majalisar a tarayya wanda ke wakiltar Yola North, Yola South da Girei, wato garin Yola da garin Jimeta da ita Girei shine mazaɓinmu a Federal Constituency kuma ɗan majalisar tarayya. Injiniya ne kuma ƙwararre ne, kuma ya yi aiki na gwamnati a matakin tarayya, wanda ya aiki kuma a matakin tarayya wanda ya shafi aikin karkara da kuma raya birane na ci gaba da aka samu a zamanance, wanda kusan duka shi ake yi yanzu, kuma ya zo daidai da shigansa wannan siyasa kuma da samun takara da ya yi. Ya aiki ne a ofishin da ake kula da yanayin yadda hasken lantarki a karkara da kuma birane, wanda ya zama matsayin MD kuma ya zama CFO, wanda Chief Executive Officer, babban mutum mai faɗa a ji a wannan ma'aikata na raya karkara da birane na aikin wutar lantarki, wato shi ne abin da ya shafi a solar system, wato wuta da yake amfani da hasken rana. So shine MD na wannan wuri. Kuma yanzu Allah da ikonsa ya zo ya samu takara a jam'iyyar APC, kuma takara alhamdulillah, alhamdulillah, wanda local government na uku kuma ƙananan hukumomi guda uku nan sai dai suna alasan barka bisa ga tarihinsa da kuma musamman gidansu inda ya fito a matsayinsa na ɗan Salihijo ko kuma jikan Salihijo. So wanda shi ake masa Injiniya Ahmed Salihijo Ahmed Salihijo. So wannan shine daga cikin abun da yake ba mu farin ciki kuma da samun nasara na samun wannan ɗan takara Injiniya Ahmed Salihijo Ahmed.
To, ka yi maganan cewa lalle ya yi ayyuka ne na wajen bunƙasa yankunan karkara da kuma birane. Kawo yanzu kaman wani irin ci gaba ko kuma ayyuka ya gudanar a wasu karkara a wannan mukamin da ya riƙe?
So alhamdulillahi, da wannan abin da na gaya maka na farko da shi ne jam'iyya ta ga shi ya kamata su bawa takara, kuma an bashi. Kuma da waɗannan ne mutanen karkaran kamar waɗanda suke Girei, kamar mu Yola ba mu da karkara da yawa, amma akwai a Girei, akwai a Yola South, wanda kamar akwai ƙaramar hukumar da muka je wata kisan kwanaki za ga mun nuna abubuwan da ya yi a kamar garin Jere Banyo da hanyar Jafi Lamba da wasu wurare da wanda ba za mu iya kawo su duka, suna da yawa, wanda shi ma kansa bai san cewa ma za a zo a ce ga abin da ya yi ba. Kuma babban abun ya zo ya haɗa kan jam'iyya. So duk masu faɗa a ji a ƙaramar hukumar Yola ta Arewa, masu faɗa a ji a ƙaramar hukumar Girei, masu faɗa su ji a Yola, so duka sun yarda sun amince, musamman shugabannin jam'iyyar, wanda abubuwa da yawa ya kubuce mana a siyasance, wanda zuwan shi injiniya ya haɗa kanmu ya dawo da shi. Ko kwanan nan kaga abin da ya kawo ci gaba da kuma haɗin kai da kuma zamantakewa na jam'iyya da kuma shugabanci, girmama mutane. Kaga an shiga takarar kansiloli, sun shiga takara a matsayin su na kansiloli, duk da ga yanayin da muka samu kanmu a ciki na a canja sheka a jam'iyya da sauransu, amma bai yi ƙasa a gwiwa ba, da kuma shawarwari da yake karɓa, musamman shugabanni da aka ɗora su kan harkan yaƙin neman zaɓe da wayar da kan mutane akan a yi jam'iyyar APC kuma a yi shi Salijo da sauran 'yan takarkaru. Amma yanzu muna magana akan Salijo, shine wanda Honorable Adamu Ibrahim Wakili, wanda ake masa kirari Adamu Momo, wanda shine director campaign ɗin. A matsayina ne da nake magana, ina daga cikin daraktoci masu yaɗa labaru da kuma manufofin shi Injiniya Salijo Ahmed Salijo. Ya tsaya ya taimaka masu kansilolin don su haɗa kansu zama su san me suke yi, ya taimaka musu da abin da ya kamata a yi, kuma ya yi, kuma an yaba, kuma jam'iyya ta ji daɗi, musamman abin da aka manta da shi na zuwa ka samu mutum har inda yake, ka tambaye shi kuma ka yi magana da shi, ka saurare shi. To wanda shi ne a aƙidan shi Salijo.
Kuma shine manufan Salihijo, shine al'adansa tun da ya tashi, sauraron mutane da kuma gane menene ya kamata a yi don mutane su mora, kuma da abin da yake daidai a jimilce kuma da zamantakewa na rayuwa yau da kullum. Wannan shine.
To kaman abin da ake cewa manufofi da yake da shi idan har ya hau wannan kujera, kamar ya mai da hankali akan matasa, musamman samar da aikin yi?
Eh, babban abun da kamar da kace muna kiranshi da turanci manifesto ne. Manifeston su farko shi dai a matsayinsa ya yi karatu na zamani, sannan karatun da kuma injiniya ne shi, kaga yana da duk yana da abun yi a cikin harkar da ya yi, kuma ya harka ne na taimakawa mutane. Yanzu kamar maganar matasa da kake na, ya yi tsari za a taimaki matasa wajen mai da su karatu, da wanda kuma suke karatu, wanda ya ba ma ita uwar jam'iyya aiki cewa kwakulo mutane da kuma masu kaiwa da kawowa a harkar neman yaƙin neman zaɓensa, a samo matasa da suke karatu daga kan secondary school zuwa university zuwa ƙananan makarantu, wato kamar spy da kuma college, kamar college saka da kuma university. So za a taimaka musu da scholarship, za a taimaka musu dan wani abu da zai sa su ƙarasa wannan makarantar. Na biyu kuma mata, akwai waɗanda mun samu matsala guda biyu a gurin mata. Akwai matan aure wanda muka kira su housewife, akwai wisdom wanda iyaye mata maza su rabu da su ko an ɓata ko kuma Allah ya ɗauki ran mazajin ta barta da yara. So akwai wannan tsari wanda akwai inda muka ga ake taimakawa marayu da sauransu. Mun ɗauko wannan kwafi ɗin, ya zo kuma da daidai da abin da yake so ɗin. To sai dai ƙari da muka yi, in Allah ya sa muka samu wannan ofishin ɗin, kuma kamun a je wannan ofishin ɗin ma, a yanzu maganar da ma kamun a shiga zaɓe za mu yi wannan abu, ko kuma ana kan tsare-tsare ma akan yadda za a yi. Sannan kuma zai kawo abin da zai sa duka kowa zai yarda da abin da kake yi. Dama da yawa za ga 'yan takarkarun suna zuwa baka san ma me suke ciki ba. So amma shi abin da yake ciki, shi injiniya ne, injiniya ne, electrical engineer ne, yana da abun yin sa, kuma abun da yake yi na duk inda ya je zai taimaki mutane, wanda kuma inda zai je ɗin nan Abuja zai je, inda zai je kuma zai haɗu da mutane ne na Najeriya gabaki ɗaya. So inda ya aiki a wannan a matsayinsa na MD, aiki ne da 'yan majalisu da kuma da 'yan majalisu dattabai, wato su ne Senate, da kuma shi kansa mai girma shugaban ƙasa na tarayya shi Ahmed Bola Tinubu, da sauran waɗanda suke da madafun iko a tarayya, wanda shekara kusan 20 yana wannan wuri yana aiki da su, kuma ayyukansa da yake da ofishinsa ne ake ta nuna wa mutane, ya kawo ci gaba da kuma tsari da za a yi don a samu zaman lafiya da kuma kyautatawa al'umma. Kamar da za a taimaki matasan, za a taimaki kuma mata, sannan kuma za a haɗa kan jam'iyya, ya zama jam'iyya an san ga abin da shugabannin jam'iyya suke ciki, domin ba su respect da kuma samun su ma su ga abin da suke nan suna kan turba da manufa.
To wani kira kake ma al'umma?
To ina ma kira ga al'umma a jam'iyyance, APC ita ne jam'iyya da za a zo a yi, don ita ne take da gwamnatin tarayya, kuma yanzu muke da state, wanda alhamdulillah a nan Adamawa a shi mai girma gwamna Right Honorable Ahmadu Umaru Fintiri da sauran mutanensa, da kuma shi state chairman Alhaji Hamza Madagali, state chairman yanzu, da sauran waɗanda masu faɗa a ji sun zo sun taru sun shiga jam'iyyar nan. Kuma muna fata wanda ba su ba su zo su yi, mu da muke ciki mu haɗa kanmu da wasu ƙorafe-ƙorafe da ake na a ajiye shi a gefe, wanda Allah ya bawa ya bawa. So wannan shine kirana, a ci gaba a tabbatar da waɗannan 'yan takarar an tabbatar da an samu an ga nasara in Allah ya kai mu lokacin zaɓe shekara mai zuwa.
Abubakar Abuja kenan, daraktan yaɗa labaran Injiniya Ahmed Salihijo, ya bayyana irin ayyukan ci gaba da Salihijon ya yi a yankunan karkara a zantawarsa da manema labarai a Yola.